Taƙaddama na neman ɓarkewa tsakanin gwamnan jihar Jigawa da masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC.
Bayanan da na tattara daga kafofin masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC a jihar ta Jigawa sun nuna mutane uku ne ke takarar shugabancin majalisar dokokin jihar, cikin su kuwa har da tsohon shugaban da ya kammala wa'adinsa a watan jiya, wato Honorable Idris Garba Kareka. Rahotanni sun ce tsohon gwamna Badaru Abubakar da wasu kusoshi na jam'iyyar na goyon bayan tsohon shugaban ya yi kome, yayin da sabon gwamnan Malam Umar Namadi ke son a sami sabon hannu. To amma Malam Hamisu Muhammad Gumel da ke zaman sakataren labaru na gwamnan na cewa.
Shi gwamna ba shi da hannu a cikin waye zai zama sifika, saboda wannan hurumi ne na majalisa. Ita kuma majalisa wani ɓangare na gwamnati, arm of government wanda yake zaman kansa. Saboda haka babu wani magana cewa wani ɓangaren zartarwa na gwamna ya tsoma musu baki.
Kamar kana cewa shi bai da gwani kenan.
To dama in za a bi ka'idar doka, dama ai ita majalisa tana da hurumin ta zauna ta zaɓi shugabanninta ne, ba wani ne zaɓi mata shugaba ba.
To amma ai ana cewa kamar shi gwamna yana kyamar tsohon sifika ya dawo.
A wannan kamar yadda kace ana cewa ne, to wataƙila haka ne ana cewa ne. Kuma ma shi gwamna ai ba shi ne yake ba na majalisa ba ne shi. Saboda haka su 'yan majalisa su ne suke da ganin cewa wani ya cancanta zaɓe shi ko kuma wani bai cancanta zaɓe shi ba.
Kana cewa gwamna ba shi da ruwa da sha'anin zaɓen shugaban majalisar dokoki, amma kuma bayanai na cewa zanga-zangar ma da aka yi har an zo gidan gwamnati.
Tabbas an zo gidan gwamnati, amma da suka zo gidan gwamnati ai ba gwamnati suka ce yayi kaza yayi kaza ba, abin da suna furta kalamansu ne, suna goyon bayan wani ko kuma ba sa goyon bayan wani, wanda har shi chief of staff na gwamnati ya fita ya musu jawabi, suka faɗi kokensu cewa maybe akwai waɗanda ba sa so ne, kuma dama a siyasa haka ake, dole za ga wasu suna son wani ba sa son wani. To amma wannan abin da aka nuna musu al'amari ne na majalisa, majalisa ce take da hurumin ta zaɓi shugabanninta, ba wai gwamna ba ko gidan gwamnati.
Ko da yake an yi tarukan masu ruwa da tsaki iri-iri domin samun daidaito, amma an gagara cimma matsaya. Al'amarin da ya sanya tilas zaɓen sabon shugaba da rantsar da sabbin 'yan majalisar ya faskara a Talatar nan. Ga alama dai wannan takaddamar ta ƙara jefa 'yan majalisar dokokin ta Jigawa cikin yanayi na ruɗani. Honorable Muhammad Kabiru Ibrahim sabon ɗan majalisar dokokin ne mai wakiltar mazaɓar Birnin Kudu a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP.
Ka san ni sabon ɗan majalisa ne wadda kuma nake jiran rantsuwa, kuma wannan shine zuwa na na farko. Gaskiya ba zan iya ce maka ga abin da yake faruwa ba. Na san dai an ce ran 13 ga wata, kuma an ce 14 ga wata. Amma ina haka mun ba zai rasa alaka da yadda shugabancin majalisa zai kasance ba. Wasu suna cewa a tsohon shugaba ne zai koma, a wasu kuma suna son sabon shugaba.
Rashin kaddamar da majalisar ne ya sanya wasu matasa suka gudanar da zanga-zanga zuwa gidan gwamnati a Dutse da kuma harabar majalisar dokokin. Sai dai bayanai na nuna cewa nan gaba kaɗan a yau ne ake sa ran za a ƙaddamar da majalisar bayan da gwamnan jihar ya aika wasiƙar ƙaddamarwar kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa ya shata.
Masu sauraro, kada dai ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.